بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna cikin taskar shugaban muminai Imamu Ali alaihi salam, wadda Imam ya kasance yana cewa mu ji tsoron duniya. Duniya abin tsoro ce. Mu ji tsoron duniya. Domin ita duniya Imam ya siffanta da cewa tarko ce ta shaiɗan. Wata raga ce ta shaiɗan. Wadda kaga in ka shiga ciki kuwa, ka shiga cikin tarko ko ka shiga cikin raga, kaga maganan fita fa sai yadda hali yayi. To raga ce ta shaiɗan, tarko ce ta shaiɗan. To kaga kenan abun da ya hau kanmu shine mu nisance ta. Wadda Imam ya kasance yana cewa ihdharu duniya, ku ji tsoron duniya. Wannan duniya ku ji tsoronta. Fa innaha, me yasa za mu ji tsoronta ya Imam? Wannan duniya da take cike da zinari, azurfa, kayan more rayuwa da kayan jin daɗi. Me abun tsoro a wannan duniya? Sai yake cewa fa innaha shabakatu shayatin ko shabakatu shaitan, wata tarko ce ta shaiɗan, wata raga ce ta shaiɗan, wadda wannan tarko ɗin kaga mutum ya shige shi sai a hankali. Sannan sai yake cewa wa mafsadatul iman, sannan kuma wuri ne na lalata imani. Shi yasa za mu ga waɗanda suke tsoron duniyan sosai sosai, za ka ga cewa sun guji duniyan da ma'anan gujewa, bi ma'ana sun nisanci komai a duniya. Da aka ce su guji duniya sai suka guje ta, suka nisanci komai nata. Za ka ga ba ruwansu da ɗinka kaya mai kyau, ba ruwansu da cin abinci mai kyau, komai sun takura kansu, ba sa amfani da abun da yake cikin duniyan nan sai abun da ya zama wajibi. To kaga wannan su a fahimtar da suka yi wa wannan maganan kenan na aji tsoron duniya. Saboda mene? Saboda suna tunanin cewa yanzu in dai mutum zai sa kaya mai kyau, ya ci abinci mai kyau, ya hau mota, ya sayi waya kaza, to kaga irin wannan zai zama da cewa yanzu wannan mutumin ya ruɗu da duniya kenan. Su a fahimtansu zai zama da cewa ya ruɗu da duniya, don haka zai zama yanzu ya shiga ya faɗa tarkon shaiɗan kenan. Da haka zai zama imaninsa ya yi rauni, imaninsa ya lalace, kuma kaga sai ya zama ya rasa lahiransa. To amma a nan abinda Imam yake nufi ba shine karka ci karka sha ba, ba shine karka sa tufafi ba, ba shine kuma karka yi amfani da wani abu na amfani wadda ake amfani da shi a wannan duniya ba. A'a, abinda Imam yake nufi shine kar ya zama ka ruɗu da waɗannan abubuwa ɗin, kar ya zama waɗannan abubuwa ɗin su suka mallake ka. To in ya zama na cewa waɗannan abubuwan ba su mallake ka ba, kai ka mallake su, mai ma'ana kana tasarrufi da su ta yanda ya dace, abu ne mai kyau, ba abun gudu ba ne. Amma dai kar ya zama na cewa ka ruɗu da abun duniyan nan, ko kuma ya zama abun duniya shi ya mallake ka ba kai ka mallake shi ba. Ya zama in kuɗi ne kai kake juya su, ba su suke juya ka ba. Bi ma'ana za ka iya yin yadda ka so da su na aikin alkhairi, ba wai kana gadin su ne kawai ba. In gadin su kake yi baka ayyukan alkhairi, to kaga wannan su suke juya ka ba kai kake juya su ba, saboda sun hana ka taɓa su domin amfanin kanka. Saboda wanda ka bayar shine naka, wanda ka sarrafa wa al'ummanka shine naka. To kaga wannan abu ne mai muhimmanci da ya kamata mu tsaya mu lura da shi. Wanda ka ba wa 'yan uwanka, danginka, shine naka. Don haka wannan yana da muhimmanci. Muna fata ya zama na cewa mun shiga cikin masu amfani da wannan magana ɗin. Sannan kuma wuri ne na lalacewan imani, saboda zaka ga abubuwa da yawa hanya ne. A taƙaice in muna so mu dunkule za mu ce maka ita wannan duniyan takwabi ne mai kaifi biyu. Za ka iya amfani da shi ta inda ya dace. In wuƙa ce misali, za a yanka albasa da kayan miya, in mace aka bawa za ta yi amfani da shi a kicin, za a yanka nama da sauransu. In kuma namiji aka bawa, shi ma akwai amfanin nukan da zai yi da su, wanda amfanin nuka ne masu kyau. Sannan kuma in amfani mara kyau ne fa, shine zaka ga waɗanda suke daɓawa 'yan uwansu wuƙa. To kaga yanzu ba za a ce saboda wuƙa ana amfani da ita wurin yanka mutum don haka za a daina amfani da wuƙa ba, ba zai yiwu ba. A'a, abin da ake so shine ka zamana cikin waɗanda suke kyautata amfanin. To haka nan wannan duniya, abin da Imam yake so a gare mu shine mu shiga cikin waɗanda suke kyautata amfani da abubuwan rayuwar duniya na jin daɗi da sauransu. Ya zama ka kyautata amfani da su, kana amfani da su ta hanyar da ya dace.
To in ka samu haka ka huta, abun ka zo da abun da ake buƙata. Don haka wannan abu ne mai kyau. Don haka to shi yasa in ya zama na cewa ka shiga cikin masu amfani da shi da duniya ta hanyar da bata dace ba, to ka shiga cikin waɗanda ake gargada suka ƙi amfani da gargaɗin da aka yi musu, sun halaka. In kuma kai kana amfani da duniyan nan, kana amfana da duniyan nan ta hanyar da ya dace, kana amfani da abun da Allah ya baka ta hanyar da ya dace, to ka shiga layin waɗanda suka zama na cewa suna amfani da duniya ta inda ya dace, suna amfana da duniya ba ita take amfana da su ba, to waɗannan kai ka rabauta, ka kuɓuta daga tarkon shaidan kenan. Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya kuma kuɓutar da mu daga wannan mummunan tarko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.